Ƙungiyar Boko Haram ta kashe akalla mutane 10 da suka hada da jami'an tsaro huɗu yayin wani hari a ƙauyuka uku a Arewa maso gabashin Najeriya. Mutane a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka sun yi zaɓe cikin zaman ɗarɗar yayin da gwamnati da Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi ƙoƙarin hana 'yan tawaye ci gaba da dannawa. Masu kada ƙuri'a a Nijar sun yi zaɓe ranar Lahadi, wanda shine ake gani karon farko da za a samu canjin gwamnati tsakanin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa zuwa wani cikin lumana. A Kamaru, akalla mutane 37 da suka hada da mata 10 da yara huɗu su ne suka mutu a wani haɗarin mota a tsakiyar ƙasar. A Afirka ta Kudu kuwa, tun daga watan Maris da aka gano cutar coronavirus na farko, adadin waɗanda suka kamu da ita yanzu ya haura miliyan 1,